بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والعبد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيئنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Karatun Sunan Tirmidhi, za mu tashi babi na 14 a Kitabul Hududi an Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Babu ma ja a fi haddi saqal. Babi na 13. Babu ma ja a fi iqamatil haddi alal ima'i. Haka ne? Babin da zai magana cikin hukuncin tsaida haddi ga baiwa. Mun yi magana akan hudud a baya, idan ɗa ne ko ‘ya duka ake wannan maganganun, wato duka karatun da aka yi a baya yana magana akan haddin ɗa ko haddin ‘ya. To in baiwa ce ko bawa ne, shi kuma ya haddinsa yake misali. Babu ma ja'a fi iqamatil haddi alal ima. حدثنا أبو سعيد الأشج حدثنا أبو خالد الأحمر حدثنا الأعمش عن أبي صالح عن أبي هريرة قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إذا زنت أمة أحدكم فليجلدها ثلاثا بكتاب الله، فإن عادت فليبيعها ولو بحبل من شعر. Wannan hadisin da isnadin shi zuwa ga Sayyidina Abi Huraira ta Allah ya kara masa yadda, yace manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce, iza zanat amatu ahadikum, idan baiwar ɗaya daga cikin ku ta yi zina, falyajlidha thalasan, to a mata bulala salasan har karo uku. In ta yi na farko a mata bulala, in ta ƙara a mata bulala, in ta ƙara a mata bulala. Fa in adat, in ta ƙara daga na uku, falyabi'iha, to wannan ba abokiyar zama bace, sai a sayar da ita. Walau bi hablin min sha'arin, ko da da igiya ce maras kima, wato ko da da igiyar gashi ce, ma'ana igiya ce wadda kawai za a ɗaure dabbobi da ita, ƙimarta yanzu ya yi ƙasa, ya lalace, ya tafi ƙimar da bai wuce ƙimar igiya ba. Falyabi'iha, abin da yasa shari'a anan ta yi umarni da a saida ta, ma'ana a rabu da ita, saboda kamar yadda aka sani, wato zama da mutumin kirki da mutumin banza, to zama da mutumin banzan, wato mutumin banzan mai ɗabi'a mummuna yana saurin nasar mai kyakkyawar ɗabi'a. To saboda haka, kamar yadda muka faɗa satin da ya gabata, idan ta yi na farko zai yi kuskure ne, sai a yi uzuri a mata hukunci. In ta ƙara na biyu sai a sa mata idanu, a mata hukunci kuma sai a sa idanu, a tsananta sa idanu. In ta yi na uku to ya tabbata wannan lalatacciya ce. Saboda haka yanzu sai a raba ta tsakaninta da waɗanda suke nagari, ma'ana saboda kar ta shafe su. An fahimta? Falyabi'aha, sai ya sayar da ita. A nan magabata suka ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da saida ta da abu wanda yake wato mafi arhar abu, tare da ita kuma ‘yar adam ce. Aka ce so, to ai saboda a nuna wato rabuwa da ita shine mafi alkhairi, ko da da canja ta da abun da ya zama abin da ba komai bane, ma'ana abin da ya zama ba shi da kima kwata-kwata, domin zama da ita to illar da zai yi, to zai yi illa mai yawan da har sai an gwammace da ma an haƙura an rabu da ita ɗin. Wato dai kawai ya zama bata da kima, kamar yadda na faɗa, ɗan adam in ya lalace ƙasa to har dabba ma tana fin shi kima. Sannan kuma me yasa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce falyabi'iha, ya saida ta, kuma tare da in zai saida ta dole waninsa zai saida ma? Kuma mun sani duk abin da baka so ma kanka ba za ka so ma waninka ba, haka ne? Duk abin da kake guje ma kanka na cutarwa wanda baka so, to yana daga cikin imani ka guje ma waninka. To amma anan sai gashi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a saida ta. Suka ce eh haka ne. Dalilin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam anan na umarni da sayar da ita shine muhtamal ne, zai yiwu a nan inda take zaune environment ɗin da zamantakewanta a wurin ne yake sa ta waɗannan halayen. Wataƙila ƙuncin rayuwa, wataƙila yunwa, an fahimta?
Wataƙila a wasu dalilai dai, duka dalilai da dama zai iya faruwa. Suka ce to in ya sai da ita ga waninsa, to zai yi ba yanayi ɗaya suke da wancan ba. Shi wancan wataƙila mawadaci ne. Saboda haka za ta zama cikin wadatar da daidai gwargwado, ba ta buƙatar sai ta yi wani abu na lalacewa kafin ta samu abin da za ta ci ko abin da za ta yi ɗan abubuwan rayuwa. Ko kuma ya zama shi wannan ɗin bai zama, bai sa ido, inda yake ba security, tana samun dama tana fice-fice har take waɗannan abubuwan. Saboda haka in ya saida ta ga waninsa, shi wannan zai yi wannan wani ɗin da za a saida mai ya zama, shi kuma ya fi wannan kulawa da sa ido da tsaro, ba za su taɓa samun dama ba. Zai yi in ya saida ma, in ya sayar ma da waninsa, in ya sayar ma da waninsa, ma'ana ta samu canji zuwa wajen waninsa, zai yi daga nan, shi kenan watakila ko shi ya ‘yantar da ita, ko wani abu makamanci, shi kenan sai ta zama ta samu kamewa. Ko dai wani dalili da ya sa ko dai ya aurar da ita ko wani abu makamanci, tare da watakila tsananin buƙata ne ko na sha'awa ko wani abu yake sa ta wannan. To in ta koma wajen waninsa za ta iya canjawa daga dalilai. Mun sani dalilai da dama, musamman ga mata ba ga maza ba. Dalilai da dama kan sa mata faɗawa abubuwa na hatsari ko abubuwa marasa kyau na biye-biyen maza da sauransu, in banda yanzu da ya zama kwaɗayi da son duniya da abubuwa. Duk da har a yanzu ma yes babu, ba za a kawo da ba za a kore wannan ba, cewa da yawa wasu mata sukan faɗa hatsarin rayuwa saboda rayuwa da suke ciki, ko dai ya zama na haƙiƙa ko ya zama ba na haƙiƙa ba. Na haƙiƙa da nake nufi shine ya zama mace tana cikin yanayin da tana cikin ƙuncin rayuwar da ba mai ɗaukan nauyinta, ba mai taimakonta, ba mai kulawa da lamarinta, yunwa, ƙuncin rayuwa, rayuwar yau da kullum da abubuwa sun haɗu sun haɗan mata da ba za ta iya haƙuri ba, ita kuma da yanayin rayuwar da take ciki, dole tana buƙatar ta ci abinci, tana buƙatar ɗan abin rayuwa, magani da sauransu, tana buƙatar ɗan tufa mai ɗan kyau daidai gwargwado. To saboda haka wata sai ta ga tun daga ɗan abu da in ta kauce hanya, ita a wurin tana ganin shi kamar ɗa, kawai in ta kauce hanya na ɗan minti 5, minti 10, awa ɗaya, ta ɗan lalace, shi kenan za ta samu abin da zai mata abubuwa da yawa. Wallahi da yawa abin da ke sa mata lalacewa kenan. Har wa'inda ake zargi cewa suna gidajen aure amma suna fita suna lalacewa, wasu zai iya yiwuwa daga irin waɗannan dalilan ne. Mijin baya mata abin da ya kamata, ita kuma tana da buƙatu. Yana daga cikin dalilan da yasa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yake yawan magana akan kulawa da mata, kulawa da mata. Ko in kana da ƴar uwa mace, kana ɗan uwa mace, to ka fi ba da kulawa akan ƴar uwa mace ɗin, musamman musamman idan ta taɓa aure ta fito, musamman bazawara kenan ko in budurwa ce, dama bata canja wata rayuwa zuwa wata rayuwa kuma ta sake canjowa ba. Dama budurwa tun ta taso a gidansu take, ta taho da wannan rayuwar, haka take rayuwa gwargwadon yadda ta samu kanta. To amma wadda ta yi aure, tana wata rayuwa a gidan mahaifinta, in ta canja ta yi aure, dole rayuwa ta canza, ko dai ta canja ta yi sama da yadda take a gidan mahaifinta, ko ta yi ƙasa, ko kuma dai ya zama dole akwai canje-canje. To yanzu kuma ta sake canjowa ta dawo gidan mahaifinta. An fahimta? To kaga zai zama mene? Zai zama dole akwai waɗansu abubuwan da yanzu take buƙata sama da na da. Akwai yarinyar da in tana gidan mahaifinta, har budurwa ma, ko budurwa ko bazawara, abin da za ta yi amfani da shi a duk wata na abin da suke amfani da shi wajen al'ada, me ake ce mishi? Fat ɗinsu. Wata wannan kaɗai yana iya gagararta. Wannan kaɗai a wata abin za ta gyara jikinta da shi, ta tsaftace jikinta, yana iya gagararta. Kuma tana cikin gida a zaune. Ita kuma ba irin namiji ba balle ta fita ta je ta yi buga-bugar rayuwa da kasuwa da sauransu. Saboda haka dama kaɗai in shedan, dama kaɗai ƙaramar dama shedan yake samu. Kawai sai ya ce mata, ah, to wai ke kina ta zaune wuri guda, kawai ki biye wa abu kaza da abu kaza da abu kaza mana, kawai shikenan zaki samu abubuwan rayuwa. To da yawa abin da yake kai su kenan. Wance tana sa ka atamfa kaza ko les kaza ko kaza, wance tana rayuwa kala kaza, wance tana da waya kala kaza, ni ba ni da ita, wance tana da kaza ba ni da ita, duka irin wannan ne da sauransu. Wasu na gaskiya ne, Buƙatar ce ta gaskiya, amma ba ina nufin fa buƙatar ta kai zuwa ga lalacewa ba, a'a, buƙatar akwai ta nake nufi. Wasu tana iya yiwuwa buƙatar akwai buƙatar da gaske, wasu kuma buƙatar ta ƙarya ce, ta ƙaryar rayuwa ce. Su wance ƙawaye na kaza suke riƙewa, kaza suke da shi, ni ba ni da shi. Saboda haka kawai shikenan sai ta fara biye-biye wajen maza domin samo irin waɗannan abubuwan. To da yawa, to har a wannan zamanin ma mata suna tsintar kansu a irin wannan yanayin. Wata baiwa ce tana ƙarƙashin wani, in ban da azabtar da ita ba abin da yake yi. Duk abin da ya shafi kulawar rayuwa, kamar dabba. Ka san dabba ba ruwanka da siya mata tufa, haka ne? Ba ruwanka da makwanci mai kyau mata, ba ruwanka da siya mata audugan tsaftace jiki duk wata, ko misali. To wasu suna rayuwa da irin waɗannan bayin ne a wannan lokacin, wato yadda ka san dabbobi haka suka ɗau bayin. Kawai sai dai in buƙatar a musu wahala ya taso bayin su musu. To da yawa bayi a irin wannan lokacin yana sa su har ‘ya'ya ma, kamar yadda na faɗa. To shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce to idan ta zama haka, saboda haka hanyar tajriba ne, hanyar jarrabawa ne, an jarraba sai a saida ta ma wani, shikenan. La'alla aka saida ta ma wani, shikenan sai rayuwa ya canza mata, sai ta zama mai kamewa. Kuma waccan buƙatar da ke sa ta shedan ya amfani da wannan ƴar ƙaramar damar ya sa ta lalacewa da fasikanci, sai ya zama ƙofar ta rufe. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce falyabiha walau bi hablin min sha'ar, ko da ɗan igiya ne haka. Qala wa fil babi an Ali wa Abi Huraira wa Zaid ibn Khalid wa Shibli an Abdullah ibn Malik al-Ausi. Irin wannan hadisin ya zo daga Sayyidina Ali da Abu Huraira da duka da waɗannan sahabbai da aka zana, duka an samo isnadin hadisi irin wannan hadisin daga wurinsu da yake magana akan baiwa ana mata hukunci in ta yi na farko, ta yi na biyu, in ta yi na uku, to shikenan sai a ɗau matakin rabuwa da ita, saboda a raba ta da wadda take rayuwa cikin su, kar ta lalata su. Sannan kuma watakila in an canja mata rayuwa, in ta canja rayuwa zuwa hannun wani, ya zama bata samu damar wannan abubuwan da take yi din ba, ta samu gyaruwa. Kala Abu Isa, shi yasa kake ganin wato hatta wurin zama, hatta me ya kamata in ce wurin zama, wato hatta inda mutum yake rayuwa yana taimakawa mutum wajen zamowa mutumin kirki ko mutumin banza. In makaranta hadisi ko hadisin mutumin da ya ta kashe mutane, ya kashe kamar 99, ya je ya samu wani irin wanda shi ba malami ba ne, irin masu ƙoƙarin ibadan nan amma ba ilimi, ya mai fatawa ya ce na yi ta kisa ni tun da na taso kisa nake a rayuwata, wai Allah zai yafe mun kuwa kisan nan na kashe mutum 99? Sai ya ce ina Allah zai yafe ma kisan rai 99, ai ba kai ba yafiya. Kawai sai ya ce ah, to in Allah ba zai yafe mun ba, in ci gaba da morewa ta mana kawai. Kawai sai ya gama da wannan mai ibada. Kaga illa rashin karatu ba, yana nan dai kawai sai dai ci gaba da nadama. Ya ga kai, yanzu Allah ba zai yafe min ba, bari dai in ci gaba da bincike. Ya ci gaba da bincike, sai aka ce mishi to akwai wani malami a gari kaza, a wuri kaza, ka je ka same shi ma ka mai fatawa. Ya je ma malamin, to shi malami ne mai karatu, faqihi ne. Ya ce mishi ni tunda na taso kisan kai nake, yau na kashe mutum 100 kenan, Allah zai yafe min? Sai ya ce habba, wani iri kuma, me Allah baya yafewa? Ai la taqnatu min rahmatillah, Allah zai yafe, amma dai tun da nan garin ka rayu kana da abokai da tare kuke harkar ta'addanci da su da sauransu, sai ka kaurar ga inda suke, sai ka tashi daga wannan garin ka koma inda ba irin wa'annan 'yan ta'adda din, ba abokanka wanda za ku cakuɗa da su. Kaga wannan ma wani password ne ko? Da yawa zaka ga abokai suke taimakawa wajen kaga yaro ya fara harkar shaye-shaye ko daga makaranta ko daga unguwa, amma ana raba shi da wurin aka kai shi wajen wanda ba su ba, shikenan sai ya gyaru. Ko ɗauke-ɗauke ko sace-sace, da yawan ɗabi'o'i da yawan mutanen da suke zama manya a maza ko a mata, ka abin nan ka ji ana zargin su da harkar lalacewa, kaman homosexual da mutane kan yi, kaga ana zargin mutane da neman maza a juna, yana samo asali ne daga yawanci daga ko makarantun kwana, boarding schools da ire-irensu, ko harkan mata da mata, shi ma mafi yawa yana samo asali ne daga irin wannan cakuɗewa. Yara sun zama manya, sun girma, sun zama baligai, Ba wanda suke gani ɗaya jinsin, saboda haka to kawai sai su ci gaba da bibiyar ɗaya jinsin. To wasu da yawa daga nan suke koyo harkar maza da maza ko harkar mata da mata. Mafhum? To irin wannan. To matuƙa aka ɗauke mutum aka raba shi da wuri, wuri yana taimakawa mutum zamowar mutum mutumin kirki, ko kuma ya taimaka wajen lalacewar mutum saboda yanayin abokai, saboda inna ɗabi'a tasriqu ɗabi'a ko tiba'a. Ɗabi'a tana satan ɗabi'a. In ka zauna da mutane, wa man jalasa janasa, duk wanda ya zauna da abu dole ya ɗau ɗabi'ar abin. In ka zauna da mutanen banza, a hankali a hankali baka sani ba kai ma shikenan kawai sai a wayi gari. In ka zauna da mutanen kirki, shikenan kawai sai ka juye a hankali a hankali sai ka zama mutum nagari. To shi yasa dole dole ƴaƴanmu ko rayuwa za mu kai su su yi a wani wuri, makarantu ko wani abu makamanci, dole mu san da wa suke rayuwa, su waye abokan rayuwansu, ina suke kwana, ya suke faɗi tashinsu da sauransu. Ala Abu Isa, hadisi Abi Huraira hadisun hasanun sahihun wa qad ruwiya anhu min ghairi wajhin. Wannan hadisi Imam Tirmidhi ya ce hadisi ne hasani sahihi kuma an rawaito shi ta fuskoki da dama. Wal amalu ala hadha inda ba'd ahli al-ilm min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam wa ghairihim wa ra'aw an yuqima ar-rajul al-hadda ala mamlukihi duna sultan wa huwa qawlu Ahmad wa Ishaq. Ma abota ilimi suna aiki da wannan hadisin na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin sahabbai da wasunsu, suna ganin cewa idan mutum yana da baiwa sai ya zama ta yi wani abu da za a tsaida mata haddi, to shi da kanshi ne zai tsaida mata haddi, ba sai ya dangana da alkali ko ya dangana da sarki ba, ma'ana ba sai ya dangana da shugaba ba, kawai shi ma in dai baiwarsa ce to yana da daman tsaida mata haddi duna sultan. Wannan shine kaulin Imamu Ahmad da Ishaq ibn Rahuya. Wa qala ba'dhum yurfa'u ila sultan wa la yuqimu al-hadda huwa bi nafsihi wal qawlu al-awwal asahu. Yace wasu malamai kuma suka ce a'a, ko baiwa ce ta mutum idan tana abubuwan lallacewa, to lallai in ta yi abin lalacewa wanda za a mata haddi, to zai kai ta ƙara ne, zai kai ta wurin alƙali don a bincika a tabbatar, ko kuma wajen sarki, wato dai wanda yake da mahukunta wanda yake da ikon hukunci a hannu, saboda haka dole zai kai wurinsa, ba zai tsaida mata haddi da hannunsa ba. Yace to amma ƙaulin farko shi yafi inganci, wato ƙaulin farko shi yafi karɓuwa wajen magabata, saboda hadisan da suka zo ƙarƙashin ƙaulin farko ɗin. Suka ce, Imam Malik ya ce sai dai in misali mata aure ce, baiwa ce amma tana da aure, sai ta yi abin lalacewa, to kaga shugabanta mai ita zai tsaida mata haddi ba a wannan ƙaulin, a wani ƙaulin kuma zai kai ta wajen sarki. To in ya zama kuma wanda zai kai ta ƙaran wurinsa, in ya zama wanda ke aurenta, shi kuma mai ita bawan wanda ke aurenta ne, ma'ana wanda ke aurenta shine gaba da mai gidan, to kaga wannan ba zai kai wajen mai gidan ba, wato zai kai wa sayyiduha in ta aikata laifi tare da shi yana aurenta. To amma in ya zama mai auren shine ɗa, kuma shi mai ita bawa ne ga ɗan, a bawa ne ga mijin afwan, to kaga yanzu ba zai kai wajen na ƙasa da shi ba. Saboda haka yanzu Imam Malik ya ce shi yake da dama, shi yanzu wanda yake aurenta kenan, saboda haka shi zai ɗau hukunci a hannu idan ta aikata irin waɗannan aikin lalacewa ɗin. To amma saboda kauce ma dalilai a suke ganin kawai ko da baiwa ce ita ma a kai ta inda masu wato wanda suke da haƙƙi cikin jagorori da shugabanni, kamar wajen sarki, kamar wajen alƙali, wanda dai shi yake da haƙƙi ya bincika bincikawa sannan kuma a tsaida mata abin da ya kamata. حدثنا الحسن بن علي الخلال حدثنا أبو داود الطيالسي حدثنا زائدة بن قدامة عن السدي عن سعد بن عبيدة عن أبي عبد الرحمن السلمي قال: خطب علي فقال: يا أيها الناس أقيموا الحدود على أرقائكم من أحسن منهم ومن لم يحسن، وإن أمة لرسول الله صلى الله عليه وآله وسلم زنت فأمرني أن أجلدها فأتيتها فإذا هي حديثة أحد بنفاس فخشيت إن أنا جلدتها أن أقتلها أو قال تموت، فأتيت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فذكرت ذلك له فقال أحسنت. Wannan hadisin da isnadin shi zuwa ga Abdurrahman Sulami ya ce Sayyidina Ali, al-Imam Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu ya mana khutba. A gyara wannan. Yace Sayyidina Ali radiyallahu anhu ya mana khutba. Yace ya ku mutane, aqimul hududa ala ariqaikum, ku tsaida haddi da kanku da hannunku, wato ku ɗau ba laifi a shari'a, ku ɗau doka a hannu akan bayinku. Man ahsana minhum wa man lam yuhsin, mai aure a cikin su da wanda bai da aure. Wa inna amatan li rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, ya ce domin akwai wata baiwa ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, zanat, ta aikata lalacewa. A wata riwaya, fa inna amatan li ali rasulillah ko li ahli baiti rasulillah. A wata riwaya akwai wata baiwa ta alayen manzon Allah ce. A wata riwaya ma Sayyidina Ali ya ce akwai wata baiwa tamu, yana nufin Ahlul Bait, baiwarsu. To kaga ba dole ya zama mubasharatan baiwar manzon Allah bace sallallahu alaihi wa sallam, zai yi ko baiwar Sayyidina Ali ce ma, ko baiwar ɗaya daga cikin Ahlul Bait, misali ahlul baitin nubuwa. Yace sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam sai ya umarce ni cewa in mata bulala, in je in mata haddi na abin da ta aikata. Fa ataituha, Sayyidina Ali ya ce sai na je mata. Fa idza hiya hadithatu ahadin bi nifas, ya ce sai na same ta tana cikin halin jinin biki, ta haihu. A wata riwaya sai na same ta tana dab da haihuwa, ta fara jinin biki, wato ta fara, ta shiga cikin naƙuda. Na same ta cikin naƙuda a wata riwaya. Fakashitu in ana jalattuha an aktulaha, ya ce sai na guji in nace zan mata bulala a wannan yanayin bata da lafiya, tana cikin halin biki, ta haihu, tana jego sabo, bata ma fita da bata yi wankan biki ba, jini yana fitan mata. Kasan a wannan lokacin da suke jini, musamman jinin haihuwa, daidai yake da lokacin rashin lafiya. Saboda me? Saboda wannan jinin da ke fita daga jikinsu yana sa jiki yayi rauni, yana sa jikinsu rauni. Saboda haka komi zai iya faruwa in ya ce zai bige ta. Saboda haka ya ce sai na guji in na ce zan dake ta, zai iya zama mata dalilin mutuwa, zan iya kashe ta. Au qala tamud, ya ce ko kuma ya zama mata dalilin mutuwa. Fa ataitu rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ce sai na je wa manzo sallallahu alaihi wasallam, fa zakartu dhalika la, sai na gaya masa nace ya rasulullahi, wannan baiwa da tamu ko baiwarka da ka umarce ni cewa in je in tsaida mata haddi, ga halin da take ciki, to amma na guji, ina tsoron kar in buge ta bulalar da ya kamata a mata ya zama mata dalilin mutuwa. Saboda haka na ƙyale ta har ta yi wanka, kamar yadda yake a wata riwaya, har ta gama biki. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ahsanta, ka yi daidai, ka kyauta, abin da kai shine daidai. Kaga a nan daga cikin hukunce-hukuncen da ke ƙarƙashin wannan hadisin shine, kaga duk da dai manzon Allah manzon Allah ne, wa huwa rasulullah sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya tura ya ce je ka aikata abu kaza, to shine yayi. Ko misali kamar hukuma ne ta wakilta wanda za su aikata, tunda ai dama hukuma ai shakal ne, ba wani abu da za a nuna a ce gashi sunan shi hukuma, haka ne? Hukuma haɗuwan jama'a da yadda da jagoranci shine hukuma da hukunci ko? To ita kuma hukuma dole akwai jagora, to matuƙar jagora ya yadda, al'umman da su ne jagorori suka yadda, shikenan hukuma ta yadda da abu. Da kaji an ce hukuma ta sa doka kaza, to ai wasu ne suka sa, hukuma ta zartar da abu kaza, hukuma ta yi kaza. To a nan idan manzala sasan ya ce je a yi kaza, kamar yadda ya tura Anasu da muka karanta shekaran satin da ya gabata, ko ya tura Anas ya ce a je gidan wata mata ya tambaye ta, ya samma ko ya je ya tambaye ta cewa da gaske ne an ce ta lalace da wani yaro hadiminta, ya ce in ta ya tabbata ta lalace ka tsaida mata hukunci. To amma duk da haka ƙarƙashin wannan suna fidda cewa a umartan Sayyidina Ali kawai ya je shi kaɗai ya tsaida mata hukunci Yana nuna ba laifi, tunda wasu ruwayoyin hadisin sun nuna baiwa mata Sayyidina Ali ce. Wasu ruwayoyin sun nuna ta ɗaya daga cikin Ahlul Baiti ne, ko da dai ba a ambaci sunan wane ne cikin Ahlul Bait ba. Daga cikin hukunci da mu fidda a wannan hadisin da za mu amfani da shi shine a rashin lafiya yana sa a tsaida, wato yana sa a tsaida wani hukunci da ya kamata a yi wani mutum na haddi. Za a masa bulala 80 ne, ko za a masa bulala 100, ko ya aikata wani abu, ko za a ɗaure shi a prison, ko ya aikata wani laifi za a masa wani hukunci, sai ya zama yana da wata rashin lafiya wadda in aka masa wannan hukuncin to zai bayu zuwa ga halaka ko wani abu makamanci. To shi kuma addinin musulunci kullum ɗan tausayi ne ba ɗan gallazawa ba. Saboda haka to addinin musulunci sai ya ɗaga masa ƙafa har zuwa wani lokaci. To saboda haka shi yasa da Sayyidina Ali yayi ijtihadin sa ya ga ya kyala wannan matar har zuwa ta warke. Sayyidina manzala sallallahu alaihi wasallam sai ya ce masa kai daidai, abin da kai daidai ne. Qala Abu Isa hadha hadithun hasanun sahihun. Imam Tirmidhi ya ce hadisi ne hasani sahihi. والسد اسمه إسماعيل بن عبد الرحمن وهو من التابعين قد سمع من أنس بن مالك ورأى حسين بن علي ورأى حسين بن علي بن أبي طالب رضي الله عنه. Yace Suddi da aka rawaice shi a wannan hadisin wanda Qudama, wanda Za'idatu bin Qudama ya rawaita daga wurin shi, kuma ya rawaita daga Sa'ad bin Ubaidata, ya ce sunan shi shine Isma'il bin Abdurrahman, yana cikin tabi'ai kuma ya karɓi karatu daga Anas, wato almajirin Sayyiduna Anas bin Malik ne, ya karɓi hadisi daga Anas bin Malik, ya ji daga gare shi. Wannan kuma ya haɗu da Sayyiduna Imam Hussein dan al-Imamu Ali alaihi salam. Babu ma ja, wato da ya inganta tabi'i ne kuma ya karɓa daga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Babu ma ja'a fi haddi sakran. Babu da zai yi magana cikin haddin wanda ya sha giya. Haddin wanda ya sha giya shi kuma menene hukuncinsa? Yanzu an gama da haddin wanda ya aikata zina, mai aure ko mara aure, ɗa ko bawa. To yanzu kuma za a faɗa haddin mutumin da ya sha giya. Babu ma ja'a fi haddi sakran. حدثنا سفيان بن وكيع حدثنا أبي عن مسعر عن زيد بن الأمي عن أبي الصديق الناجي عن أبي سعيد الخدري أن رسول الله صلى الله عليه وسلم ضرب الحد بن علي 40. قال مسعر أظنه في الخمر. Hadisi da isnadin shi zuwa ga Abi Sa'id al-Khudri, Allah ya kara masa yadda, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama daraba al-hadda, yayi bugu, yayi duka na haddi, wato ya sa an yi kenan. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai taba yin bugun haddi ko na ba na haddi ba da hannunsa mai albarka. Ya sa hannu ya bugi wani bai taba yi ba, ko a yaƙi ko a wajen yaƙi, bai taɓa marin mutum ba, bai taɓa duka ba, ballantana su tsaye da haddi wanda bulala mai yawa ake yi. Umarni yake a yi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mutum ɗaya tak wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa ɗaukan bulala ya bige shi, ko wannan baƙuraishe da ya ɗana ya ce shi dai ya sa wa zuciyarsa shine ajalin manzon Allah. Ma'ana duk ran da yaƙi ya haɗa shi zai kashe manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ji labari sai ya murmushi, sai ya ce ba zai iya kashe ni ba. Ya ce amma tun da ya sa wa zuciyar shi shi zai kashe ni, to ni kuma ni zan kashe shi. To an zo wurin yaƙi yana ta fafutukar ya zai ga annabi gashi gashi, yana ta hikimomi ya kutsa nan ya kutsa nan, kawai sai gashi ga manzon Allah mubasharatan. Saboda haka da ya yunkuro, annabi sallallahu yana da ƴar bulalan dokinsa, ƴar bulalan abar hawarsa a hannu. Da ya ga wannan mushriki, wannan arne ya yunkuro, kawai da ya ɗaga bulalan sai ya ɗan kwaɗa masa haka, ya ɗan buge shi kaɗan. Wannan kwaɗa masan da ya yi, ai fa shi kenan. Ka san wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah harama. Wannan dukan da ya sha ai wato bulalan mala'iku ce, ko ka ce bulalan Allah ce ma gaba ɗaya. Ai fa sai ya faɗi, ya riƙa tumami yana bura yana faɗuwa, kamar dai misalin shi ina yawan ba da misali in ce kamar ka haɗa wa mutum shokin, kamar ka zo ka ɗaura wa mutum igiyar wuta ta shokin sai ka kunna sai ka sake shi, zai nutsu? To kawai zai ka kaddaro abin da wancan arnan yayi daidai da abin da in an jona wa mutum shokin kuma ta inda ba zai iya tsinkawa ya gudu ba, kaga zai ta tumami ne har ya mene, har ya mutu ba yadda zai. To haka kawai ya riƙa tuma yana ihu ya rikita ƴan uwansa suka kewaye suna haɓa daga ɗan daga ƴan bulala ya buge ka, sai ya ce ba za ku gane me nake ji ba, ni na san me nake ji. Sai ya ce dama na samu labari tun da na ce zan kashe shi, ya ce ba zan iya kashe shi ba, shi zai kashe ni, to yanzu ya tabbata ya kashe ni. Tun bai mutu ba ya san cewa an kashe shi. A haka kuma yana wannan tumar yana faɗuwa yana ihu.
Yana yaga, yana cizon jikin shi haka ya mutu a take a wurin. To shi kaɗai ne mutumin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa daga abu ya buge shi. Sai da Aisha ta ce bai taɓa marin mace ko namiji ba, ya ɗau hannu ya yi mari, bai taɓa yi ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda tsananin mulaɗafa da rahma. Ah, to shine in ka da ka an ce a nan darabal hadda bin alaini, yayi bugu da takalma guda biyu, wato yayi umarni kenan, kamar yadda sauran hadisai ma za su fassara haka. 40, har duka 40, wato takalma guda biyu, shine a ɗau takalmi guda biyu ana bugun mutum haka haka. Kaga duk inda aka masa 40 ya zama nawa kenan? Biyu sau 40 ba 80 kenan ba, saboda haka an mai duka 80. To shine sai Mis'ar, shi wanda ya karɓi hadisin daga Zaidul Ammi, sai ya ce azunnuhu fil khamr, ya ce ina ganin wannan hukuncin da manzo Allah sallallahu alaihi aka yi wa mutum aka buge shi da takalmi ba da bulala ba akan shan giya ne, domin in haddin zina ne to da bulala za a yi, saboda haka haddi ne na shan giya. Kuma duka hadisai da za mu karanta da ma wanda ba su zo a nan a Tirmidhi ba za su nuna cewa a zamanin manzo sallallahu alaihi wasallam haddin shan giya ana yi ne ko dai da takalmi, a ɗau takalmi a ta kwaɗa wa mutum, ko kuma da abin bishiya, abin isga. Akwai abin da suke ce mai isga, irin abin dabino, in an cire dabinon wannan ɗan tsintsiyar a ta dukan mutum da ita, ko ma da riga, kamar yadda yake hadisin Abu Huraira, ko riga, a sa riga a ta bugunsa da riga, wasu da riga, wasu na yi da riga, wasu na yi da takalmi, wasu na yi da abin bishiya. Qala wa fil bab an Ali wa Abdurrahman ibn Azhar wa Abi Huraira wa Sa'ib wa Ibn Abbas wa Uqbah ibn al-Harith. Duka waɗannan an karɓi hadisi makamancin wannan daga wurin su, cewa a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in mutum ya sha giya ana mai duka bulala 40, amma ba da bulala ba, da takalmi ko da wani abu daban wanda zai zama bai kai zafin bulala ba. Qala Abu Isa hadisi Abi Sa'idin, ko da yake wani ya ce wani da aka karanta hadisin duka da gefen riga zamanin sahabbai mutum ya laifi, sai ya ce to ai gefen rigar sahabbai bulala ce, ya ce domin fata ce, ya ce ita kuma bulala ma da ake cewa bulala a zamanin ba fata bace, sai ya ce ai ba rigar yadi bace balle ka ce ba je zafi ba, ya ce fata ce, ya ce saboda haka ana kwada masa kamar an buga masa, ya ce hatta bulala zafi. Ala bisa hadisu Abi Sa'idin hadisun hasan. Imam Tirmidhi zai ce wannan hadisi na Abu Sa'id al-Khudri hadisi ne hasani. Wa Abu Siddiq an-Naji ismuhu Bakr bin Amr wa yuqalu Bakr bin Qais. Abu Siddiq an-Naji da aka ambata a wannan hadisin ya ce sunan shi Bakr bin Amr, ana ce mishi kuma Bakr bin Qais. Wato akwai saɓani cikin sunan shi na biyu, second name nashi. حدثنا محمد بن بشار حدثنا محمد بن جعفر حدثنا شعبة قال سمعت قتادة يحدث عن أنس عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه أتي برجل قد شرب الخمر فضربه بجريدتين نحو 40 وفعله أبو بكر، فلما كان عمر استشار الناس فقال عبد الرحمن بن عوف كأخف الحدود 80 فأمر به عمر رضي الله عنهما. Wannan hadisin da isnadin shi a zuwa ga Shu'ba ya ce Katada ya zantar shi kuma cewa ya ji daga Anas bin Malikin khadimu Rasulillah sallallahu alaihi wa sallam cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam an zo masa da wani mutum ya sha giya, wani sahabi an zo masa da shi ya sha giya. Kasan an sha wahala a farkon lokacin da ba a jima da haramta giya ba, wato hanyoyin da aka bi wajen haramta giya, dan ma dai da yake ita shari'a kaman giya ba rana ɗaya kawai nassi ya sauka cewa an haramtar da giya ba, matakai ne aka bi kamar guda uku: matakin raunana giyar, matakin nuna illar giyan, duka kafin a kai matakin da matakin nuna wato matsalan da in an sha giyan ake fadawa, da kuma nuna cewa rashin shan shi yafi shan, in ma tana da amfani to cutar wata yafi, har aka kai matakin kuma ran da Allah maɗaukakin sarki ya saukar da haramcin ta gaba ɗaya, wanda Sayyidina Umar ya ce murna ya ce to yau dai alhamdulillah bukatan mu ta biya, dama muna ta roƙon Allah, Allah ya saukar da wani hukunci da zai haramtar da shan giya, saboda matsalolin da ake shiga an sha giya. Kullum aka yi biki ko aka yi walima lokacin ba haramtar da shan giyan ba sai an yi giya an sha, kamar dai yanzu ne ka san ba za ka taɓa halarta wurin walima ko fati ko wani taro makamanci ba sai an kawo drinks, haka ne? To kamar zamanin sahabbai ba zai taɓa yiwa a walima ba a sha giya ba a ci nama ba.
To in ku aka sha giyan nan aka ci nama, to akwai wanda da wuri take canza su sai a ta tumbele. To amma kuma duk da haka akwai wanda su tun da suke ba su taɓa sha ba. Saboda dama duk wani abu da zai canja, da zai kaddara, da zai juya hankalin ɗan adam, akwai wanda su tun kafin su musulunta dama muru'arsu ta wuce wannan. Shi yasa zaka jin ana magana Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, ana cewa Sayyidina Abubakar tun bai zama musulmi ba shi baya ƙarya, baya shan giya, baya ha'inci, duk wata mummunar ɗabi'a Abubakar baya yin ta. To da yawan sahabbai kuma haka suke. Akwai cikin sahabbai wanda har manya ne kafin a haramtar da giya sukan kwankwaɗi kayan su su sha abin su, tunda ai ba haram bace, shayi ce, kaman shayi ne, kaman lemo ne, kaman komai da komai ne kafin a haramta. Ka san komai kafin a haramta ai daidai yake da komai na halak. Yanzu da haka akwai sahabban da ba ruwansu, za su sha, wani zai sha kaɗan yanda ba za ta kai mishi karo ba, haka ne? Wani kuma komai yawanta in ya sha sun riga sun saba shi da ita, in ya sha kawai sai dai ya ta musurai. Amma dai irin wannan timɓelen ya yi marisa ya sha kamson, ba zai yi a titi ba. Wani kuma bai saba ba, in ya riga ya sha shine faɗawa kwata, shine zage-zage, shine surutai, wanda har ran da aka haramtar da ita din ma ka san ai wani sahabi ne ya sha ta ko? Suka sha, an shirya walima gidan Sayyidina Abdurrahman bin Auf ran da ya aure. Aka sha giyan nan, aka yi walima, aka ci naman raƙumi. Kawai sai ana nan ba a bar gidan ba, kawai sai mutane suka fara reaction na ita giyar. Sai fada ya karke tsakanin wani matashi Balansare da wani matashi mutumin Makka muhajir. Suka fara fada a juna. Wannan ya zagi wannan ya ma wannan gori, wannan ya zagi wannan ya ma wannan gori. To har ta kai fadan sai ya zama fadan muhajiruna da lanseru a gidan. To shine fa abu ya zama kuma ya lalace. Aka zo ƙara gaban manzo sallallahu alaihi wasallam, har wani ya ɗau ƙashin haƙarƙarin raƙumi ya kwaɗa ma wani a cikin su ya ji mai ciwo. To sai aka kawo ƙara, da aka zo wurin manzo sallallahu alaihi wasallam, to shi ɗayan wanda ta fi kaiwa karo din ashe bata sake shi ba. Da ya zo gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kawai sai wata magana mara mummuna. An cika ana jiran hukunci, an kawo ƙaransa, kawai sai ya kalli duk mutanen da suke wurin, ya haka ya haka ya haka, sai ya ce ma antum illa abidul li abi, ku ɗin nan fa duk bayan ubana ne. To a ranar sai Allah madaukakin sarki sai ya saukar da haramcin ta baki ɗaya. Ko bai san ya faɗa ba, dan a giya yake. Da ya warke aka ce ya faɗi kaza, yayi ta kuka, yayi ta tuba, yayi ta istighfari. Kuma ya alƙawarin da ba a ma saukar da haramcin ta ba, da daga ranar shi ma ya haramta wa kanshi. To haka dai. Ina muke? Na'am?
أنه أتي برجل.
An zo da manzala sallallahu alaihi da wani mutum ya sha giya. Fa darabahu bi jaridataini, sai manzala sallallahu alaihi sai ya buge shi, ma'ana yasa aka buge shi bi jaridataini da tsintsiyar abin bishiyar dabino guda biyu na hawa 40, ma'ana aka hada su wuri ɗaya biyu haka. Da aka hada su wuri ɗaya sai aka buge shi da ita duka 40. Wa fa'alahu Abubakar, ya ce kuma irin wannan hukuncin na mutum ya sha giya a masa hukunci daidai da haka, haka sai na Abubakar ma yayi a zamaninsa. Falamma kana Umar, lokacin da khilafan Sayyidina Umar ta yi, istisharan nas, mutane a lokacin kaga an riga an haramta giya tun Annabi sallallahu alaihi wasallam yana raye, dama ana haramtawa ne yana raye ko? Bayan ya bar duniya duk abin da ba haramun ba ne ba zai zama haramun daga baya ba, duk abin da ba halal ba ne ba zai zama halal daga baya ba. To Sayyidina Umar sai ya shawarci mutane, wato annasa a nan sahabbai, musamman kibaru sahaba da suke nan suna raye a lokacin, sai ya shawarce su, sai ya ce musu to kun ga fa shan giyan nan haramun ne, amma mutane gashi suna ta sha, saboda hukuncin da ake musu suna kallon kaman ba wani hukunci ba ne can can, me kuke gani? Faqala Abdurrahman ibn Auf, sai sayyidina Abdurrahman ibn Auf sai ya ce ka akaffil hududi 80, ina ganin mu ɗauki haddin mafi sauƙin haddi da muka sani a haddi shine bulala 80, kawai duk wanda ya sha giya bulala 80, ba maganan a buge shi da takalmi ko da gefen riga ko da abin bishiya, kawai a sa bulala, a samu ƙato ko ƙarti su mai bulala 80 wadda za ta ratsa jikin shi har ɓargon shi. Sayyidina Ali ma shawarar da ya ba da kenan shi ma, da Sayyidina Umar ya mitin da su, sai ya zama an samu ittifaƙin Sayyidina Ali da Sayyidina Abdurrahman bin Auf akan kawai a ɗau hukuncin giya bulala 80.
Saboda haka Sayyidina Umar kuma shi ma dama ra'ayinsa kenan, amma ba zai yanke hukunci da kanshi ba sai ya yi shawara da manya-manyan sahabbai. To cikin manyan sahabbai sai ya zama wanda suka wafaka masa su ne guda biyu. Allah ya saka musu da alkhairi. Ka akhaffil hudud 80 fa amara bihi Umar. Saboda haka Sayyidina Umar ma sai ya umarni da haka. Kuma duk da shi ma a farkon khilafar shi, shi ma irin hakan ake, in mutum ya sha giya kawai zai ce to ga mutum na an kawo ya sha giya, a samu wasu su tashi su mai hukunci. Shikenan kawai sai mutane su tashi, mai ɗaukan takalmi yana ɗauka ya buge shi, mai gefen riga yana bugun shi, har dai a samu a yi 40. To daga baya sai ya ga mutane sun raina wannan hukuncin, ma'ana suna ganin ba wani hukunci ba ne, bai kai bai taka kara ya karya ba misali a yanayin da jikin mutum zai gaya masa. Saboda haka shine sai mitin da sahabbai sai suka ajiye hukunci akan a maida shi a matsayin akafil hudud, shine bulala 80. Sai kuma ya wafaka akan haka. Tun daga nan suka ce shikenan sai ya zama ijma'ul muslimina, sai ya zama ijma'in dukkan musulmi, ijma'in malaman musulunci baki ɗaya shine haddin giya bulala 80. In mutum ya sha giya to a masa bulala 80. Wasu suka ce a masa a lokacin da yake buge, wasu suka ce a'a, kama shi ake a ɗaure sai ta sake shi, saboda wani aka mai yana buge to zai warke ne kawai ya riƙa jin ciwo a jikin shi ko ya ga ciwo ya rasa daga ina ne, haka ne? To amma in yana watsake yana farke aka masa, to sai ta fi zaman masa ibra ta gobe kar ya ƙara. Qala Abu Isa, hadisu Anas hadisun hasanun sahihun. Imam Tirmidhi ya ce hadisi ne hasani sahihi. Wala malu ala hadha inda ahli ilmi ashabi nabi sallallahu alaihi wasallam ghairihim anna hadda saqrani 80. Yace ma abota ilimi cikin sahabbai suna aiki da wannan muwafaqar ta Sayyidina Umar da muwafaqansa da Sayyidina Ali da Abdurrahman bin Aufin cewa haddin sakran shine bulala 80, haddin mutumin da ya sha abin da zai bugar da shi ko giya ko wani abu da gangan shine a mai bulala 80. Babu ma ja'a fi man shariba al-khamra fajliduhu wa man ada fi rabi'ati faqtuluhu. Wannan babin zai magana cikin hukuncin a mutumin da ya sha giya a mai bulala, in ya ƙara a mai bulala, in ya ƙara a mai bulala, in ya ƙara a kashe shi. Hadisi ne sahihi, yana daga cikin hadisan da Imam Tirmidhi ya faɗa a ƙarshen Sunan Tirmidhi ɗin nan, wannan littafin nashi can ƙarshe Kitabul Ilal, ya faɗi ya ce duka hadisan da suke cikin littafinsa baki ɗaya na Sunan Tirmidhi, ya ce hadisai ne wanda malamai suna aiki da su tun daga sahabbai, wani yana aiki da wasu, wasu suna aiki da wasu, misali ko da akwai saɓani. Ya ce banda hadisai guda biyu tal, ya ce akwai hadisai guda biyu wanda na kawo su cikin littafin nan, amma an yi ijma'i malamai duka ba su aiki da waɗannan hadisan, kuma hadisai ingantattu ne. To na ɗaya ne za mu karanta wanda da shi aka yi unwanin wannan babin, da za mu shiga shine in mutum ya sha giya an kama shi na farko a mai bulala, in ya ƙara a mai bulala, in ya ƙara a mai bulala, in ya ƙara a kashe shi. Hadisi ne, amma Imamu Tirmidhi ya ce duka malamai ba su aiki da wannan hadisin, ko dai an yi nusukan hadisin ko kuma ya zama kashewa da ake nufi ba kashewa na a tafiyar da rayuwarsa ba, kamar yadda malaman sharhi da duka sun yi ta tawili akan me ake nufi da a kashe shi. A hadisi na biyu da Imam Tirmidhi ya ce ya kawo amma ba aiki da shi shine hadisin Abdullah bin Abbas cewa manzo Allah sallallahu alaihi ya hada sallah ba ruwa ba tsoro ba hadiri, duk wani dalili da yake sa a hada sallah babu shi, kuma annabi ya hada sallah. Ko duk da Imam Malik ya ce a'a ba zai zama ba dalili ba, sai dai ya zama dalilin ya ɓuyar marawin hadisi, dalilin ya ɓuyar marawin, amma ba zai zama ba dalili ba. To amma dai haka aka rawaici hadisin cewa Annabi sallallahu ya hada sallah babu wani dalili. To shi ma Imam Tirmidhi ya ce hadisi ne gashi amma ba aiki da shi. Haka kawai a hada sallah babu wani dalili na tafiya ko dalili na tsoro ko dalili na ruwa ko daga cikin dalilan ne da aka san su na shari'a, kamar irin abin da mutane suke yi yanzu ko a wasu daga cikin garuruwa bariki kamar Kaduna kamar Abuja, an ce akwai masallatan ma da su matuƙar damuna ta kama to har ta kare ko an yi ruwa ko ba a yi ruwa ba kullum haɗa sallah ne. Kaga wannan ai aiki ne da abin da ma anzalallahu bihi min sultan. Ko kuma an yi ruwa da yamma ya ɗauke wajen la'asar ana sanyi kawai shikenan ba hadari ba komai, kawai an yi ruwa ɗazu da yamma shikenan kawai sai mutum ya tashi haɗa mutane sallah. Wallahi wannan bashi da dalili, bashi da dalili, musamman a irin yanzu halin da ake ciki.
Ko kuma lokacin tsananin sanyi, ko akwai masu kiyasi da sanyi sai su ce saboda ruwa, wai mutane ba su iya fitowa sallar isha da duka waɗannan ba daidai ba ne. Ko da yake shi na sanyi ɗin in ka koma wajen malaman fiqihu za ka iya samo masa gurbi. To amma dai na haka kawai an yi ruwa ɗazu, ko kuma a'a a'a akwai yiwuwar za a yi ruwa saboda ai yanzu a tsakiyar damuna muke, saboda haka bari mu ta haɗa sallah. Akwai wanda ya gaya min ya ce masallacin estate ɗinsu in dai lokacin yawan ruwa ɗin nan irin August, watan 8, watan 9 har zuwa wajen watan 10 ya kama, kulli yaumin ko da hadari ko babu sai haɗa sallah ake. Saboda wai limamin ya gaya musu ai akwai yiwuwar za a iya yin ruwa ko da yaushe. Shi ko tun da ruwa dalilin haɗa sallah ne, kuma yanzu lokacin ruwa ne, to kawai haɗa sallah. Kaga wannan ba abin da ya jawo wannan illa jagorantar da mutanen da suna zaton su malamai ne kuma ba malamai ba ne. Wato halin da muke ciki a yanzu kenan, yadda mutane suka yadda yanayi yake naɗa mutanen da ba malamai ba. Ko da in ka ji an cewa mutum sheik, to in ka gan shi zaka ga ɗabi'un tashayyuk ɗin tare da shi. Na farko dai zaka ga ko ba komai dattijo ne, dattijo a shekaru nake nufi ko. Na biyu zaka gan shi mutum ne mai kamala. Na uku zaka same shi jagora ne da dukkan ɗabi'u daidai gwargwado na iya jagoranci. Amma yanzu kawai sai a ce mutum shek, kawai sai ka duba ga wani ɗan matashi, wataƙila ko farin gashi bai fara ba. Ko misali, shi kan shi yana buƙatan komawa makaranta a karantar da shi, amma wataƙila ya gama digiri a wata jami'a a Madina ko a Sudan ko wani abu makamanci, wataƙila ya ɗan gama wata 'yar diplomarsa ko wata 'yar NCE ɗinsa, ya zo ya samu masallaci, shikenan ya zama shek. Wataƙila social media ya naɗa shi a matsayin malami, wanda wannan su ne daga cikin manyan dalilan da suka rikita al'umma yanzu take rikita har yanayin security ƙasar nan da ake ciki. Irin wannan abin ne yake taimakon lalacewar security a ƙasar nan. Shine kowane mutum ya zama malami, kowane yaro ya zama shek, kowane yaro ya zama Ustaz. In dai yana da ƴar kyamara, yana ɗan siyan data, kawai shikenan ya zama mufti. Shikenan ai ta abubuwa, an raina malamai, an raina addini, an raina magabata, an raina jagororin musulunci wanda da ba dan su ba, da yanzu addinin musulunci bai kawo inda muke lafiya ba. Wanda in ka cire aikinsu daga musulunci, in ka cire aikin da suka yi, in ka cire aikinsu daga addinin musulunci, to ka bar wani irin gurbi mai faɗin gaske, an raina su. Da malaman mazhaba ake rainawa ko? To yanzu an ma yi sama da su, har sahabbai rainawa ake. Wani kawai sai ya karanta hadisi, kawai shikenan, kawai sai ya ce wannan sahabin ƙarya ne, ko ƙarya yake, ko ya ta gaya ma sahabi magana, sahabin Annabi Muhammad. Wannan bakar ka zo na ƙasa wanda irin shehunnai malamai da jagororin musulunci. Ko da yake ta kai lokacin da har shugaban halitta ma mutane suna raina shi, sallallahu alaihi wa sallam, in kai magana wai su a tunaninsu tunda suna ce tunda mutum ne kamar kowa a aƙidarsu mutum ne kamar kowa, to komai za a iya gaya masa daidai ne. Shine wannan ne ba kar ka raba ɗayan biyu. To kuma ba abin da ya jawo wannan illa yaran da ba su cancanta ma su zama ɗalibai a waɗansu makarantun ba yanzu su ne shehunnai. Allah ya sauke. Ina jin matuƙar mamaki, ni an ce min shek. Ni da kaina a zuciyata, ka san balal insanu ala nafsihi basira. In kalli wanda suka zama shehunnai na gaskiya, in kalli ire-irenmu matasa da wanda ba su kai shekarun ba da wanda suka ɗara mu, su ma wai shehunnai ake ce musu. Kuma ka duba manyan shehunan musulunci, ka duba waɗannan 'yan fica-fican yaran, 'yan fica-fica a shekaru, 'yan fica-fica a ilimi, wai su ma shehunnai ne. Ba dole lamari ya lalace ba. Abu ya koma hannun 'yan jagaliya, ko? Kana iya cewa yanzu addini musamman a ƙasar nan, wallahi ko ka ƙi ko ka so a hannun 'yan jagaliya yake. To kowa yana da haƙƙi cikin ya za mu karɓo addini, ya za mu karɓo imanin al'umma daga hannun 'yan jagaliyar addini. Allah ya sauke. Yanzu wani kawai wannan hadisin za a karanta a wannan babin. Hadisin zai biya kawai sai ya zo ya ce dole sai an kashe wanda ya sha giya.
In dai ya sha sau ɗaya sau biyu, in kai magana ya ce ai ya tabbata a nassi. Tare da bai san me malaman musulunci suka ce akan nassin ba, nassin akwai shi. To amma wanda suka rawaito mai nassin har ya gani me suka ce akan nassin? Ai ba shi ya rawaito ba, ba shi ya ji daga annabi ba. To wanda suka jiyo, suka rawaito, suka yi aiki akan nassin me suka ce? Duk abin da za ka yi tunani akan wani nassi da za ka yi wata magana akan nassin, wanda suka rawaito nassin sun yi magana akai. In ka yadda da su da suka rawaito, ka yadda da nassin da wanda suka rawaito nassin, to dole ka koma magana su, dan baka fi su fahimta ba, baka fi su karatu, baka fi su ganewa ba. Haka ne ko ba haka ba ne? Duk nassin da za a karanta, wanda aka rawaito daga wanda aka rawaito da malaman da suka yi magana akan wannan nassin magabata, Allah ya saka musu da alkhairi. To duk wanda zai zo ya biya wannan nassin yanzu, to sun karaɗe da wannan nassin da ire-iren shi da wanda suke taimakawa wannan nassin, sun karaɗe duka abin da ya kamata su karaɗe. Amma wani Bulugul Maram kaɗai zai karanta ya ga hadisi guda ɗaya kawai sai ya zo ya kafa sabuwar mazhaba a unguwar su ko a isar ɗinsu.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Alhamdulillah, ina ga za mu kwana a nan. Karatu na gaba sai mu tashi daga farkon babin haddin sakran din cewa sai dai mu tashi daga wannan babin insha Allah. Allah ta'ala ya mana tawfiki. Allah ya dacar da mu. Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Tambaya ta kan lamarin haɗa sallah ne.
Lamarin haɗa sallah.
Haɗa sallah mangariba da isha.
Na'am.
Ranar mun haɗa mangariba da isha za mu mutu a masallaci, sai wasu suka shigo za su yi sallah.
Na'am.
To a tsakanin sai suke tababa suna tambaya shin su ma za su iya haɗa sallah ne ko ba su iya haɗawa ba? Me ya kamata su yi a wannan lokacin?
An haɗa sallar magriba da isha a masallaci saboda dalilan haɗawan sun samu ko?
Eh. Eh.
Sai wasu ma suka za su yi jam'i. Su ma sai su haɗa.
Eh. Okay.
Kwarai. Ai dalilin da yasa kuka haɗa shi ma su ma dalilin da yasa su haɗa ai. Eh, insha Allah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Akarmakalla, tambaya ta game da wani bayani da malam kwanaki yayi, amma ba nan ban ji cikakken bayanin abin yadda yake.
Na'am.
Ce tambaya ta a game da wani bayani da malam yayi kwanaki, amma ni ba nan ban ji cikakken bayanin yadda yake ba, shi nake so ko malam zai dan ƙara mana clarification.
Na'am. Na'am. Okay.
Malam ya ce sai hancin hadisi ba shi ba ne ke tabbatar da cewa daga annabi yake sallallahu alaihi wasallam yake ba, shi nake so malam ya dan ƙara mana bayani.
Sallallahu alaihi To ai ka ce mala yayi magana. Idan mala yayi magana ba wani abu da zan iya karawa kan maganar domin a gane. Misali, ma'ana ba ban kai in ƙara wani magana a kai dan shi zai sa a fi gane magana ba misali. To amma dai maganar da yayi magana ce ta malaman musulunci. An fahimta? Cewa dan an ce hadisi sahihi ne, ba yana nufin cewa lallai tabbas za ka iya rantsuwa cewa haka annabi ya faɗa ba.
Ana so a nuna maka bambanci tsakanin Qur'ani da hadisi ne. Shi Qur'ani kaga ai la yatihi al-batil min bayni yadayhi wala na'am min khalfihi tanzilun min hakimin hamid ko inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Qur'ani yadda yake nan babu kokwanto, babu saɓani cewa lallai haka yake daga Allah Tabaraka wa ta'ala, ba canji, ba daɗi, ba ragi. To hadisi ba haka ba ne. Wannan ne ma yasa aka samu malaman ajjarhu wa ta'dil. An fahimta? Malaman da za su kalli hadisi sai su ce wannan hadisin bai inganta ba saboda a sanadin shi akwai wani. Bai inganta ba min haisul sanadi ko min haisul matan, saboda mataninsa bai dace da irin lafazin annabi ba. Ko a'a, ko da ya dace da irin lafazin annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai wasu kalmomi a ciki wanda lallai ba annabi zai faɗi waɗannan kalmomi, ko kuma dai a samu wata matsala a matanin, ko ya ci karo da waɗansu hadisai. Imamul Jauzi yana faɗa yana cewa matuƙar hadisi ya kaga hadisi ya saba da hankali, ya saba da abu na hankali wanda salimin hankalin ɗan adam ya sani, sai hadisi ya zo ya saba da wannan, kuma akai aka kasa gano inda za a haɗa hankali mai kyau da ma'anar wannan hadisin, ya ce to wannan hadisin a bar shi. Yace ko kuma hadisi ya saba da manquli, kaga can ya saba da maquli ba, to ya saba da manquli, ma'ana ya saba da abin da aka cira, to ya saba da nassin alqur'ani, ko kuma ya saba da waɗansu hadisai ƴan uwan shi wanda suka fi shi yawa, suka fi shi inganci, suka fi shi zama mutawatirai, to wannan hadisin ya ce ko kuma akwai abu na uku da ya faɗa, ya saba da maquli, ya saba da manquli, ko kuma ya ci karo da usul na addini, ya ci karo da abubuwan da aka san su su ne usul ɗin addini, kuma an yi ta duk yadda za a yi a ga cewa an mai tawili ya haɗu da usul ɗin addinin ya kasa haɗuwa, sai ya ce kar ka ko kwanto wannan hadisi ma maudu'i ne. Saboda haka dai kaga duka na faɗi wannan idan ka gane cewa a masana'antar hadisi, ita a masana'antar hadisi baki ɗaya masana'anta ce wadda wato hadisai aiki ake musu da kyau, ba duka hadisan da ya inganta a wurin shak wane ko malam wane ya zama a wurin malam wane masu inganta ba. Zai yi wani kaji ya ce hadisi bai inganta ba, ya ma tsaurara akan rashin inganci, amma kana zuwa wajen ɗan uwansa wanda kujerarsu ɗaya a ilimin hadisi ya ce maka shi kuma wannan hadisin ingantacce ne a wurin shi. Ka Qur'ani duk ba haka ba ne. Ko zai yi ka je wurin wani shi kuma ya ce maka shi hadisin nan ya inganta, wani kuma ya ce ni kuma dalilai na sun nuna wannan hadisin bai inganta ba. Saboda kaga hadisi ba lallai kawai da kaga an ce hadisi ya inganta ba yana nufin tabbar annabi ya faɗa kuma haka ya faɗa ba sallallahu alaihi, amma haka aka fi zato saboda aikin da magabata suka yi, Allah ya saka musu da alkhairi wajen cancanta hadisan, musamman aikin da su Imam Tirmidhi suka yi wajen hadisi sahihi, hadisi hasani, hadisi da'ifi. Imam Tirmidhi Abu Isa Ibn Sura yana daga mafi girman aikin da ya wanda har su Imam Bukhari ma ba su yi wannan aikin ba. Shi almajirin Imam Bukhari ne, to amma yayi wa wato makarantar hadisi wani irin aikin da har Bukharin bai yi ba. Shi yasa Imam Bukhari yana yawan maimaitawa yana cewa yadda muka amfana da Tirmidhi bai amfana da mu haka ba. Kaga ai shi Tirmidhi karatu ya ɗauka a gaban Bukhari, to amma da ya dawo karatun da ya ɗauka da ya zo yayi wa karatun wani irin makanikanci, Imam Bukhari da ya kalli aikin da ya sai ya ce kai wannan aikin ai ko ni ban yi ba. Sai ya ce lalle ka amfanar da addini, wannan aikin da kai amfanin da muka yi, amfanan da muka yi da kai ko kai baka amfana da mu haka ba. To irin aikin da suka yi kenan. Saboda haka dai amma in dai hadisi ya zama sahihi ne a wajen magabata shikenan sahihi ne a wajen kowa. In da'ifi ne da'ifi ne, in maudu'i ne maudu'i ne. An fahimta? Shi yasa zaka ji daga cikin abubuwan da malai yakan yawan faɗa yakan ce kuma ba duka, ba kawai dan an ce hadisi da'ifi ba ne shikenan nufin wannan hadisin ba aiki da shi. Ba haka magabata suke kallon hadisai ba. Dan an ce da'ifi ne kawai a ce shikenan a yada shi kar a aiki da shi. A'a, suna da ta hanya da suke kallon duka waɗannan hadisan, wanda aka ce sahihan ne da wanda aka yi saɓani wajen sihansu da wanda aka ce da'ifai ne. Har su ma mawdu'an, su ma fa hadisan da ake tacewa a ce mawdu'ai ne, misali abin da ake nufi da mawdu'i hadisin ƙarya, Har su ma wanda ake tacewa a ce maudu'an, waɗansu malaman fa suna kallon wasu hadisan su ce malam wane ya ajiye hadisi kaza a matsayin maudu'i saboda dalili kaza ne, saboda haka dalilin ba karɓaɓɓe ba ne, saboda haka wannan hadisin ba maudu'i ba ne. Musamman daga baya bayan ƙarfin da harkar nasibanci ta yi, bayan ƙarfin da harkar nasibanci da harkar rafidanci ta yi, shine yasa aka fi ma samu, wato lokacin da aqidu na ahlul bida'i wal ahwa, aqidu na yan bid'a da yan san zuciya, waɗannan aqidun khawarij, mu'tazila, nasiba, rafida da sauransu, lokacin da suka yi ƙarfi, to lokacin da aka fi samun irin waɗannan matsalolin kenan. Wani kawai sai ya duba hadisi ya dace da aƙidar shi, kawai sai ya ƙarfafi wannan hadisin, sai ya wajibta aiki da wannan hadisin. Wani kuma sai ya duba hadisi kawai ya saba da mazhabinsa, ya saba da aƙidar shi, kawai sai ya ce shi bai yarda da wannan hadisin ba, saboda haka dole a lalata wannan hadisin ko ta wata hanya. Da yawa in kana karanta littattafan magabata zaka riƙa tsintar irin waɗannan abubuwan daga ciki. Kaga malami ya tsaurara akan lalata wani hadisi, shi kuma kawai saboda ya saba da aƙidarsa ne. Ga burbushin abin yana faruwa mana a yanzu, ko? Wannan abin da yake faruwa a yanzu da ka sani, shi ma burbushin irin wancan abin ne. Saboda haka mutane suna amfani da mazhabinsu da aƙidansu wajen ƙarfafan hadisi ko wajen lalata hadisi. Amma kaga mutum bai isa ya yi amfani da aƙidarsa ba kowace iri ce wajen ya ce bai yarda da Alƙur'ani ba. Kuma ba ina faɗan wannan dan ƙarfafan manhajin Ƙur'aniyun ba ne. A'a, dan kawai Ƙur'ani ga yadda yake, hadisi ga yadda yake. Wallahu a'lam. Allah ta'ala mana tawfiki. Akashi. Allah ya dace.